Baka
Okay.
Bismillah. Ibrahim Ado.
Ku za mu shiga tsakiya.
Eh, to mallam kai shi shiga nan ba.
Amma kada ku shiga can ciki, za ku duhu.
Eh, malam sai dai nan da.
Yawa, daidai nan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah. Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka, ga mu tare da Fadilatul Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, babban kwamanda na Hizba da ke jihar Kano. Tare da shi kuma akwai mataimaki na musamman a Sheikh Mujahideen Aminuddin Abubakar. Muna muku barka da zuwa wannan guri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga mu mun zo Hira, za mu iya cewa amaliyan a aikace. To malam, mai zaka ce game da wannan guri? Na san da ka dan yi bayani, amma dai gashi yanzu a aikace gashi kana gurin misali.
To alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wato abun mamaki a wannan shine wannan dutse kamar yadda aka nuna sai ka yi mita 200 kana tafiya kafin ka je kai, akalla sa'a guda ga irin mu masu jiki, irin ku kuma minti 40, irin su wannan malamin kuma awa 1.5 tunda ya fi mu nauyi da sauransu. To kaga yanzu gashi an sauƙaƙa yadda za a iya samun abin cikin sauƙi, mutum ya zo ya ga wani abu wanda yake a jikin wannan dutse, kuma a gashi shakal ɗin komai irin yadda abin yake. To kaga wannan zai ɗauki hankalin mutum sosai, ya nuna masa cewa lalle wannan addinin mu namu ba fara shi da wasa ba, an fara shi ne da gaske, kuma Allah ta'ala shi ne ya saukar da wahayi, ya zaɓi wannan guri ya zama nan za a fara saukar da wahayi, wanda wannan ya nuna mana cewa wato addinin tunda aka saukar da shi akan dutse, ana son a riƙe shi da kyau. Sannan aka sauke shi a cikin kogo, wanda kogon zaka iya cewa wato alama ce ta cewa wato sai an shiga cikin addinin an yi shi da gaske. Sannan aka yi shi a tudu saboda sai an wahala an tsaya an yi shi da gaske. Sannan kuma aka yi shi a wajen gari, wanda ke nuna mana sai an yi tafiya, kuma sai an sha wahala, kuma sai an yi haƙuri, kuma sai an jure. Kuma wahayi shine ka cire son ranka da son zuciyarka, sai abin da Allah ya ce da manzansa.
To alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Saboda yanayin lokaci sai kuma nan gaba insha Allah ta'ala. To ga malamin jari minti 1 zai ce.
Ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi. Mun yi rihla mun tsaya, mun ga abubuwa na tarihi, mun ga athar, wasu wajajen ba mu tabbata na akwai su ba. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullah.